Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi arangama da 'yan ta'addan daji. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke faruwa a yanzu haka dangane da lamarin tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka ji shi ma al'amuran da yake faruwa a ƙasar Mali da Burkina Faso dangane da ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu dangane da wannan ƙungiya. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka dai dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun ba wa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar kariya ga 'yan ta'adda. Hakan ne sa a kodayaushe babu dare babu rana suke yunƙurin shiga daji domin su ga bayan 'yan ta'adda. Sai dai a wannan karan dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun ci karo da mutanen daji. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku ji yadda waɗannan labarai suka kasance. A yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna yaba wa shugaban ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani bisa irin yadda yake kula da kuma ganin cewa mutane sun bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta yi dacen shugaba jajirtacce. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Abdurrahman Tchiani ya yi wata tattaunawa ta musamman da kafofin yaɗa labarai na ƙasa, inda ya taɓo muhimman zantutuka da dama, ɗauko daga zancen tsaro, tattalin arziki, harkokin diplomasiya da dai sauransu. To biyo bayan wannan tattaunawa tuni 'yan ƙasa suka soma tofa albarkacin bakin su, musamman ma irin yadda suka ji da kalaman shugaban ƙasan.
Wanga fitowa ta shugaban ƙasa General Darme, chef de l'Etat Abdurrahman Tchiani, tana gwada mana ke shugabanninmu jajartattu ne. Tana gwada mana ke 'yan ƙasa ana so mu gane ke menene ci gaba. Ƙasashen da suka ci gaba duka alƙibla guda suke kallo. Message in shi da ya fito cikin interview in shi, shugaban ƙasa na gwada mana ke har yanzu alƙiblan nan da muka ɗauka ta tun le 26 juillet ya zamanto har yanzu alƙawalin nan da ya ɗauka yana bisan shi.
Ko dai muna kai ta'aziyya ga sojawanmu da civil mu wanda bisa ga yaƙi na neman 'yancin kai Allah ɗauki aran ransu. Muna ta'aziyya ga duka 'yan Nijar da danginsu da iyansu da matansu, Allah ba su haƙuri, kuma Allah sa ci aljanna ce makomarsu. Bisa wanga yaƙi muna goya musu sojawan baya, muna goya musu CNSP baya, muna goya mu gwamnatin baya. Kuma duk wanda suke goyon bayan wanga abun, in suna shiryawa Allah shirye su.
In kuma ba shi ruwa, Allah muna maganin su. Muna ƙara goyon baya gwamnati, kuma ko gobe muna tare su. Allah taimake su. Kuma 'yan gari, 'yan ƙasa su goya ma sojawan baya, su goya ma gwamnatin baya, mu ci gaba da addu'a Allah kama ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, shi kaɗai za mu fata.
Magana wannan da shugaban kasa yake yi ba 'yan Nijar kadai ne yake ma magana fa, a yana magana ne 'yan kasa, 'yan Afirka ba ɗaya. Dalilin wannan ne duk lokacin da ya yi magana, in ka tambaya mutane na Afirka da yawa, sai su kawo maka dalla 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 abin da president ya gai. Dan abin nan abu ne da an jima ana jira ba a samu ba, kamar shugaban kasa kamar Abdurrahman Tchiani, kamar shugaban kasa na AES, wanda kamar sun sadakar da kansu na ne, kamar sun ba da rayuwar nasu ne dan 'yan kasa su rayu, dan Niger ya bunkasa. Kenan wannan an samu shugaban kasa yanzu visionnaire kamar da ana ce a turanci. Kenan ya kamata mu ma a ce mun dafa ma wannan shugaban kasa baya, mun dafa mishi ga abin da yake yi. Tunda dafa mishi baya shine muna dafa ma kanmu ne dan kasan nan ya taso.
Sako ne wanda yana cike da wa'ansu saƙuƙuka wa'anda suke ɓoye wanda yake aika ma 'yan ƙasa gaba ɗaya. Cikin wannan saƙo mun ji abubuwa da dama, cikinsu har da wa'anga complot da ake shirya ma ƙasarmu Nijar da makiya suke shirya mata. President kuma ya gwada mana da shi yana da labarun duk abin da suke faruwa yake faruwa cikin ƙasa tamu. Kuma shine muna kiran duka 'yan ƙasar Nijar da 'yan Confédération de l'Alliance des États du Sahel duka mu haɗa kai domin mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu zama kuma muna bayan wa'anga shugabannin ga namu kuma da bayan Forces de Défense et de Sécurité namu domin a samu a ikon turkaren wa'anga makiya na Nijar gaba ɗaya.
Fitowar da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya fito ya yi shekaran jiya cikin telekinmu wajen fiye da awa 2 yake magana, ba don komi ba saboda ya nuna ma talakawan Nijar da cewa ke lallai goyon bayan nan da muka ba da ba mu yi shi a banza ba. Shi shugaba ne wanda ya zo saboda gwamnatin da ta kasance kuma za ta ci gaba da kasancewa kullum tana kusan al'umma, za ta zanki maganganun da za su kasance tana waye makan kanuwan al'umma. Saboda al'ummar ƙasar Nijar, abin da ya hi cin mana tuwa ƙwarai, abin da ya hi cutan mu shine kaman ƙanancin wayewa da addakwai cikin ƙasar mu. Amma duk da ƙanancin wayewa da addakwai, yau duniyar ga ta kasance kamar ɗan ƙauye ƙarami take. Duk saƙo, duk wani ilimi wanda kake so ko daga cikin gidanka za ya kasancewa ka amfana da shi, ka same shi.
To faɗa mana yanayin da ƙasa take ciki, kamar gayyata ce ake mana da kowanne cikinmu ya kamata ya kawo tashi gudunmawa domin Nijar ɗin ta zama wadda muke son ta zama. Zakuwarsu a mulki su suka zo, mai yanda muke tahiya yanzu mu duka ne. Kuma mu da kanmu mun yi amana da zakuwarsu, kuma muka ba su ƙwarin gwiwa ga irin abubuwan da suka ce mana sun zo dalilai saman su. Mutane su gane cewa shi jagoranci na mulki ba kamar sauya riga na ba. Abubuwa ne wanda suke da sarƙaƙiya da yawa. Tunda ma ko sauya riga in ka ɗauka dangance da al'ummar da za ta sauya riga, in ka ba sauya riga ga wanda yake da nakasa ga hannu, kaga ka ba shi aiki. In ka sauya riga ga wanda an makaho, kaga ka ba shi aiki. In ka sauya riga ga wanda bai da hannuwan duka, ka ba shi aiki. Abubuwa ne wanda ba suna da sauƙi ba kamar yadda muke tunanin su. Don ya kamata mu dinga hankuri, muna taya su da addu'a kuma muna taya su da kawo tamu gudunmuwa irin yadda ta kamata. Wannan kiran kuma ina son in kai shi dangance da mutane waɗanda su tun da farko ba su yarda da tahiyar gaba. Da waɗanda suke tahiya da ƙafa ɗaya ciki ƙafa guda waje. Da waɗanda suke 'yan baruwana. Wannan tahiyar da muke ta mu duka ce, mutane su sani. Duk wanda yake goyon bayan ka bayan fage wanda ba cikin Nijar yake goyon bayan ka ba, ya ma goyon bayan son kanshi ne.
To lalle shugaban ƙasa yadda yi yana da kyau. Kuma contribution kitani ga 'yan ƙasa duka gaba ɗaya ya kamata mu samu Nijar huska. Ƙasa tana son addu'a. Sannan Tchiani da kai ne shi na so a kama mai. Inda bai so a kama mai, da bai hitowa ga hili shi bayani gaba ga 'yan ƙasa. Mu duka 'yan ƙasa mu sa ma ƙasa huska mu ta ko bisa ƙasa. Mu yi ta magana cece ku cece. Mu san Nijar uwa guda uba guda. Maganganu ba su ka ci gaba cikin ƙasa. Yau ilimin ga da aka yi karatu, abin da ake so gare shi kama ƙasa a kama mata ta tsaye. Inda take da komaɗa, a diba a gani wace hanya ya kamata a bi ta atar da komaɗa ta ƙasa. Kenan da haka shugaban ƙasa abin da ya daidai na.
Yau mun san da tabbacin da mutanen gato abin da ke faruwa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kai ma na san cewa dole ka yaba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa irin waɗannan al'amuran da yake kawowa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin masu muhimmanci. Haka zalika mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka ƙungiyar AES ta fito da sababbin kuɗi an fara aiki da su, kamar yadda a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da na Mali da na Burkina Faso babban burinsu shi ne a kodayaushe su ga cewa an fara aiki da waɗannan kuɗaɗe da aka yi yunƙurin za a fara aiki da su. Wanda mutane da yawa a yanzu haka daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso su ma sun fito suna tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan lamari na buga sababbin kuɗin da aka bayyana za a yi. To mai sauraro, a yanzu haka dai wanne fata za ka yi wa shugaban ƙasar Nijar wato Kwam Abdurrahman Tchiani bisa irin yadda yake karɓar ƙwarin gwiwa daga gurin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin akan ayyukan da yake gabatarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin? Haka zalika mai sauraro, wanne fata za ka yi wa wannan ƙungiya ta AES bisa irin yadda take ƙoƙari babu dare babu rana wajen ganin cewa ta kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe na AES, ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso? A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta mai sauraro ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ku sangala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.